Hamisu Breaker, za mu iya ɗaukar shi a cikin manyan mawaƙa ko kuma ba za mu iya ɗauka ba? Eh, wannan amsa ce wacce nake so masu yawa wannan suke bibiyar wannan channel ɗin su rubuta mana ita a cikin comment. Za mu iya ɗaukar da sarkin waƙa ko kuma ba za mu ɗauka ba? Duk da dai za mu ga mawaƙin a yanzu haka ba wani sauraron shi ake sosai ba, shi dai mawaƙin ya yi fice a cikin sauran mawaƙa, duba da yadda za ka ga cikin lokaci ƙanƙane ɗaukakar shi, wata kan tauraruwar shi ta fara haska a cikin arewacin Najeriya da ma sassan wasu ƙasashe wanda ake sauraron harshen Hausa. Na tabbatar da cewa idan kana bibiyar wannan channel ɗin, za ka ke samun ingantaccen ayyuka da suka shafi fitaccen maka kuma wanda suke taka rawar gani. Wannan idan suka fitar da gafa duniya ce take jin ta waƙar nan take sauraron ta, wasu ke yaba da ita amma su comment na jin daɗi a kai. To ina fata masu ku ci gaba da mana share ɗin bidiyoyin nan zuwa group ɗin ku na WhatsApp da Facebook domin ku tabbatar da duniya cewa Nura M Inuwa, ko kuma mu ce muku wata kan Hamisu Breaker, shi ma yana ɗaya daga cikin gwarzayen mawaƙa wanda suke taka rawar gani a cikin faɗin Najeriya. Ina ƙara yawan masu godiya wanda suke bibiyar mu kuma suke ƙara danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wanda muke kama ko kuma kuke jin su, kuke jin daɗin su, kuma kuke matuƙar yaba da su. Ina fatan za ku ci gaba da mun share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da na Facebook, kuma hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar. Hamisu Breaker, za mu iya ɗaukar shi a cikin manyan mawaƙa ko kuma ba za mu iya ɗauka ba? Eh, wannan amsa ce wacce nake so masu yawa wannan suke bibiyar wannan channel ɗin su rubuta mana ita a cikin comment. Za mu iya ɗaukar da sarkin waƙa ko kuma ba za mu ɗauka ba? Duk da dai za mu ga mawaƙin a yanzu haka ba wani sauraron shi ake sosai ba, shi dai mawaƙin ya yi fice a cikin sauran mawaƙa, duba da yadda za ka ga cikin lokaci ƙanƙane ɗaukakar shi, wata kan tauraruwar shi ta fara haska a cikin arewacin Najeriya da ma sassan wasu ƙasashe wanda ake sauraron harshen Hausa. Na tabbatar da cewa idan kana bibiyar wannan channel ɗin, za ka ke samun ingantaccen ayyuka da suka shafi fitaccen maka kuma wanda suke taka rawar gani. Wannan idan suka fitar da gafa duniya ce take jin ta waƙar nan take sauraron ta, wasu ke yaba da ita amma su comment na jin daɗi a kai. To ina fata masu ku ci gaba da mana share ɗin bidiyoyin nan zuwa group ɗin ku na WhatsApp da Facebook domin ku tabbatar da duniya cewa Nura M Inuwa, ko kuma mu ce muku wata kan Hamisu Breaker, shi ma yana ɗaya daga cikin gwarzayen mawaƙa wanda suke taka rawar gani a cikin faɗin Najeriya. Ina ƙara yawan masu godiya wanda suke bibiyar mu kuma suke ƙara danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban wanda muke kama ko kuma kuke jin su, kuke jin daɗin su, kuma kuke matuƙar yaba da su. Ina fatan za ku ci gaba da mun share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da na Facebook, kuma hakan ne ke
Hamisu Breaker, za mu iya ɗaukar shi a cikin manyan mawaƙa ko kuma ba za mu iya ɗauka ba? Eh, wannan amsa ce wacce nake so masu yawa wannan suke bibiyar wannan channel ɗin su rubuta mana ita a cikin comment. Za mu iya ɗaukar da sarkin waƙa ko kuma ba za mu ɗauka ba? Duk da dai za mu ga mawaƙin a yanzu haka ba wani sauraron shi ake sosai ba, shi dai mawaƙin ya yi fice a cikin sauran mawaƙa, duba da yadda za ka ga cikin lokaci ƙanƙane ɗaukakar shi, wata kan tauraruwar shi ta fara haska a cikin arewacin Najeriya da ma sassan wasu ƙasashe wanda ake sauraron harshen Hausa. Na tabbatar da cewa idan kana bibiyar wannan channel ɗin, za ka ke samun ingantaccen ayyuka da suka shafi fitaccen maka kuma wanda suke taka rawar gani. Wannan idan suka fitar da gafa duniya ce take jin ta waƙar nan take sauraron ta, wasu ke yaba da ita amma su comment na jin daɗi a kai. To ina fata masu ku ci gaba da mana share ɗin bidiyoyin nan zuwa group ɗin ku na WhatsApp da Facebook domin ku tabbatar.